Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan abin da ake kira cryptocurrency. Akwai mutane da yawa waɗanda muna kawo abubuwa da suka shafi cryptocurrency, amma kuma suna yawan yi mana tambayoyi akan cewar wannan menene, wanda hakan ke gwada cewar kwata-kwata ma akwai waɗanda su ba su ma san menene cryptocurrency ba, wanda muna kawo abubuwa da yawa waɗanda kasancewar mutane da yawa a cikin wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube ba san menene cryptocurrency ba, hakan yasa ba ma a bibiyar irin waɗannan abubuwan da yawa. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani akan menene ma shi kansa cryptocurrency din. Ya aka yi ma aka samu cryptocurrency, me ya ake amfani da shi, me amfaninsa, me future ɗinsa, ma'ana me zai zama nan gaba, me ake hasashen kirkira dangane da abin da ake kira cryptocurrency. Amma yanzu da fari za mu fara yin bayani akan me ake nufi da cryptocurrency. Saboda ku gane abin dalla-dalla, yanzu za mu fara yin bayani ma akan me ake nufi da shi kansa crypto din, sannan daga baya mu yi bayani akan me ake nufi da currency. Idan aka ce crypto, akwai wata kalma wacce take kusan alaka da crypto, wanda wannan kalma ba komai bace face kalmar da ake kiranta da suna treasures. Idan aka ce treasure, ana nufin kamar irin ma'adanai haka waɗanda ake haƙowa daga ƙarƙashin ƙasa a cikin ƙasa, ma'ana ma'adanai waɗanda suke su ne arzikin ƙasa da ake amfani da su a wannan ƙasar, ake samun ci gaba sosai sosai a cikin wannan ƙasa. To kusan alaƙa ko kuma in ce kusan ma'anarsu ɗaya da kalmar crypto, saboda shi crypto, idan aka ce crypto, ana nufin ma'adanai, amma kuma waɗanda suke kamar misali ba a ganin su, ma'ana ma'adanai ko kuma in ce wasu dukiyoyi ne waɗanda ake ƙirƙirar su, ko kuma in ce ake nemo su ko ake haƙo su, amma kuma through internet. Kamar yadda kuka sani, yanzu network shine abin da yake kamar yanzu live, ma'ana ake gudanar da shi kamar rayuwa, amma kuma abu ne wanda ba a ganin sa. Kawai sai dai ka hau misali a wayarka ko kwamfutar ka, ka je ka nemo shi, ko kuma in ce ka ƙirƙiro shi ko ka haɗo shi, ko kuma ka je ka samo shi domin ka samu hanyar da zaka dogara da kanka, wanda akwai hanyoyi da yawa a network. Amma dai yanzu muna bayani akan abin da ake kira crypto, wanda crypto yana nufin ma'adanai ko kuma wasu misali kamar dukiyoyi ko wasu kuɗaɗe waɗanda ake ƙirƙira, amma kuma me a internet, ma'ana through network, ta hanyar network ake ƙirƙirar waɗannan abubuwa. To yanzu zamani ya zo, me yasa ake kiran cryptocurrency, ko kuma in ce me yasa ake ƙirƙirar cryptocurrency? Kasancewar yanzu duniya ta cika da harkar networking, ma'ana harkar internet. Mutane da yawa sun alakanta ko kuma in ce sun karkata akan harkar internet. To shi yasa ake so a kirkiro wannan abu mai suna crypto, wanda kamar yadda na muku bayani, crypto yana nufin kawai kamar dukiyoyi ko kuma wasu ma'adanai da ake haƙowa, amma kuma su waɗanda suka shafi network ne ko kuma in ce internet, ba kamar waɗannan treasures waɗanda su kuma haƙo su ake yi, waɗanda ido yana ganin su, hannu yana iya taɓa su, sannan kuma ana iya a sai da su, ma'ana a bada su a karɓi kuɗi. To su ma waɗannan kamar haka ne, zaka iya bada su ka karɓi kuɗi, zaka iya haƙo su, kuma zaka iya sai da su kai wasu uzurrukan ka. Haka zalika zaka iya sayan wasu abubuwa da su kamar irin gida, mota da dai sauransu. To me ake nufi da currency? Idan aka ce currency, kalmar currency tana kusan alaka da abin da ake kira money, ma'ana kuɗi. Idan aka ce kuɗi aka yi shiru, kawai zaka iya ɗaukar kuɗi ko ma wanne ne, in ma kuɗin Najeriya ne ko kuɗin America ko kuɗin China, kawai sunansa kuɗi. Amma idan aka ce currency, dole sai an bambance, saboda yanzu idan ka ce currency, sai an tambaye ka an ce currency wanne iri? Nigerian currency, ma'ana kuɗin Najeriya, American currency, ma'ana kuɗin America, ko China ko India, ya dai danganta. Saboda haka wannan shine bambanci tsakanin money da kuma currency. Idan aka ce money, kawai ana magana ne akan kuɗi ko ma wanne iri, amma idan aka ce currency kuma, ana magana akan samfurin kuɗin, ma'ana wanne irin kuɗi ake magana akai. To idan aka ce currency kawai, shi ma kaga samfurin kuɗi ne. To idan aka haɗe aka ce cryptocurrency, ana nufin samfurin kuɗi, amma irin wancan wanda na muku bayani, wanda yake alaka da treasures, ma'ana dukiyoyi ko kuma wasu abubuwa da ake haƙowa, amma kuma through internet. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku abubuwa dangane da cryptocurrency, amma kuma za ku ga wasu abubuwan yanzu ba wai kawai samun su za ku yi ku sayar ku samu kuɗi ba. A'a, abubuwa ne waɗanda za ku yi mining ɗinsa, wanda abin da ake kira da mining shine haƙa, ma'ana haƙo. Za ku haƙo su ne, ma'ana kamar yadda na faɗa muku dai, treasures ne, kamar su ma kamar treasures ne. Shine abin da ake nufi da crypto. Wasu kuɗaɗe ne, amma kuma ko kuma in ce wasu dukiyoyi ne waɗanda su kuma through internet ne. Su ma za ka yi mining ɗinsa, ma'ana za ka haƙo, amma kuma a internet, ma'ana a yanar gizo za ka haƙo wannan abu. Kuma abubuwa ne waɗanda suke suna zama zahiri, domin za ka sai da su ka samu kuɗi. Haka zalika za ka sai da su ka sai duk abin da kake so na rayuwarka. Saboda haka wannan shine ɗan bayani, ko kuma in ce ɗan takaitaccen bayani dangane da abin da ake kira cryptocurrency. Sai kuma bayani akan dalili ko kuma hujja ta ƙirƙiro shi wannan cryptocurrency din. Kasancewar kamar yadda na faɗa muku, mutane da yawa sun raja'a dangane da ɓangaren networking. Yanzu duk wanda yake bibiyar mu a wannan channel din, na san yana harkar networking. Akwai harkoki da yawa da yake yi na samun kuɗi, kamar irin harkar YouTube wanda yana neman kuɗi ne a cikinta. Haka zalika harkar application na samun kuɗi, wanda duk application din da aka kawo na Na samun kuɗi, zaka ga mutane da yawa suna yin iya ƙoƙarin su wajen su samu dan abin da za su kashe. To shi ma wannan cryptocurrency din an kirkiro shi ne domin samar da kuɗin da zaka iya samun sa through internet, ma'ana ta wayarka ko kuma ta cikin kwamfutar ka, ma'ana ka je ka kai wani aiki ta internet din kana zaune a gida, a kirkiro wannan abu kuma ka je ka samu kuɗi ta hanyar sa. To wannan shine dalili, ko kuma in ce dalilin da yasa aka kirkiro wannan abu mai suna cryptocurrency, domin zaka iya amfani da shi. Misali, idan ya zama da cewa an kirkiri wannan cryptocurrency din, ko kuma in ce kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan an kirkiri cryptocurrency bila adadin, wanda kamar yadda kuka sani akwai kuɗaɗe bila adadin na ƙasashe daban-daban. To haka zalika shi ma cryptocurrency akwai shi kala-kala daban-daban, wanda shi kuɗi ne wanda zaka iya mai da shi duk kuɗin da kaga dama a duniyar nan. Saboda haka muke kawo abubuwa da yawa, ko kuma in ce muke kawo application application da yawa, ko kuma website website da yawa na samun cryptocurrency, wanda wannan shine takaitaccen bayani akan menene cryptocurrency. Saboda haka idan ka fahimci abin da ake nufi da cryptocurrency, abu ne wanda ya kamata ka fara shiga tun yanzu. Saboda yanzu dalilin da yasa na faɗa maka haka anan shine, yanzu harkar networking ita ce harkar da tafi komai kawo kuɗi a duniya, kuma ita ce harkar da ta kusan fin komai karbuwa idan ka cire irin kasuwanci da irin harkar ƙwallon kafa da waye. To ita ce harkar da tafi komai karbuwa a duniya, domin harkar networking ita ce harkar da percentage na duniya kowa yana yin ta, in ma yana yi don ya samu kuɗi, ko yana yi don ya samu suna, ko kuma yana yi kawai saboda uzurrukansa na yau da gobe, ko saboda kasuwancinsa, wanda shi ma dai duka hanya ce ta yana yi don ya samu kuɗi. To saboda haka in ma ka fara harkar networking, okay, in ma ka fara harkar cryptocurrency ko kar ka fara, to nan gaba dai harka ce wacce dole sai ka shige ta, saboda common wallet da kake gani ta cryptocurrency ita ce aba ce mai matukar muhimmanci wacce nan gaba za ta iya zama kamar ita ce ma'ajiya ma ta duka kuɗi na duniya. Kamar yanzu misali, a cikin wallet zaka ga akwai Trust Wallet, wadda ita ce wallet ɗin da aka fi yarda da ita yanzu a duniya, wanda idan ka je ka buɗe ta, kawai wasu code ne guda 12 za a baka na wasu sunaye, wanda duk duniya duk wanda bai mallaki wannan code ɗin ba bai isa ya buɗe maka ita ba, wanda hakan yana nufin duk duniya babu wanda ya isa ya hacking ɗinka ya zo ya saci wannan kuɗin naka. Saboda haka tana da matukar tsaro na bala'i, wanda kai kanka idan ka kuskura ka manta waɗannan abubuwan, ko biliyan nawa ce da kai a cikin wallet ɗinka, ka yi missing ɗinsa, ka rasa ta har abada, kuma babu yadda za ka yi ka dawo da ita. Saboda haka wannan aba tana da matukar tsaron da nan gaba za a daina ajiye kuɗi ma a cikin banki, a dawo ajiyar kuɗaɗe a cikinta. Kuma ita ba ta da wani abu da ake kira recovery, balle ka yi recovery ɗinta ka dawo da ita idan ka samu matsala. Ba ta da recovery phone number, ba ta da recovery email, ba ta da komai. Kawai iya waɗannan code ɗin su za a baka, wanda in ka manta su ka manta komai naka. Saboda haka idan ka buɗe wallet ɗinka ka mallaki waɗannan abubuwa, dole za ka killace su sosai, za ka musu ajiyar da har abada ba za su ɓata ba, kuma za ka ajiye su a inda babu wanda zai gani, saboda nan gaba wallet za ta zo ta yi shaharar da mutum yana ganin code ɗin wallet ya san cewar wannan code ne na wallet. Saboda haka zai iya ɗauka ya je ya buɗe wallet ɗinka ya saci duk abin da ya ga dama. Saboda haka yanzu nan gaba wallet za ta iya zama kamar banki na duniya gaba ɗaya. Saboda haka ne ma yanzu Najeriya suka hana amfani da wallet, wanda yanzu kamar yadda kuka sani, duk wanda yake harkar cryptocurrency ya san ba a ajiye kuɗi a wallet na naira dai na Najeriya, ba a ajiyewa a cikin wallet, sai dai ka ajiye a banki. To wannan kawai yana nuna maka cewa nan gaba ko kai harkar cryptocurrency ko kar kai, dole zaka zo ka a lokacin da zaka sha wahala ma wajen yin ta, wanda idan kai yanzu shine hanyoyi masu sauki, ma'ana ga hanyoyi nan masu sauki da ake bi a samu cryptocurrency, haka zalika ga hanyoyi nan da ake bi yanzu a samu kuɗaɗe, ko kuma ga hanyoyi nan da ake bi yanzu a samu guraren da ake ajiye kuɗaɗe na internet, wanda su ne nan gaba za su zama popular a duniya. Kuɗi baka isa ka ganshi ba, sai dai kawai tura min ta wallet ɗina in tura maka ta wallet ɗinka. Wannan shine bayani dangane da cryptocurrency da kuma dalilin da yasa aka kirkiri cryptocurrency. Saboda haka yanzu ya kamata a ce duk wani cryptocurrency da ake yi a duniyan nan, ko da yanzu baka fara samun kuɗi da shi ba, ya zama na cewa dai kana tara shi kana ajiyewa, domin nan gaba ko da a ce misali nan gaba ba zato ba tsammani zaka iya ganin an fito da wani cryptocurrency wanda da ka yi mining ɗinsa ko kuma ka mallake shi, lokaci guda a fito da shi kaji an ce yayi tsada sosai sosai, ta yadda idan ka fito da shi ta yiwu ma ka manta da shi, idan ka fito da shi ka zo ka sayar, kawai lokaci guda zaka ga kai kuɗi sosai sosai, wanda wannan kuɗin zaka iya samun kuɗin da zaka dogara da kanka, iyalanka su dogara da kai, ƴaƴanka su zo su amfana. Saboda haka duk lokacin da muka kawo cryptocurrency ko kuma muka kawo wani abu da ya shafi cryptocurrency, ya kamata a ce ko da a yanzu halin yanzu ba za ka samu kuɗi dangane da wannan abun ba, ka yi haƙuri, ka daure, ka je ka yi rijista, ka yi mining ɗinsa idan na mining ne, idan kuma na referral ne, ka san yadda za ka yi referral ɗin mutane su shigo, ka samu abin da za ka samu. Domin idan baka yi nan gaba ba, idan baka yi yanzu ba, nan gaba kuma za ka zo ka ji haushi a lokacin da lokaci ya riga da ya ƙure, duka abubuwan ba za ka same su a cikin sauƙi ba, shi kansa cryptocurrency ba za ka same shi a cikin sauƙi ba. Saboda haka yanzu ko kana so ko baka so, Harkar cryptocurrency ita ce harkar da za ta zo ta zama most popular abu a duniya, ma'ana most popular hanyoyin samun kuɗi a duniya, hanyoyin da suka fi shahara na samun kuɗi. Domin yanzu cryptocurrency suna ɗaya daga cikin kuɗaɗen da ake ƙoƙarin juyawa ma wajen biyan masu harkar ƙwallon ƙafa, waɗanda yanzu kusan masu harkar ƙwallon ƙafa su ne mutanen da suka fi kowa samun kuɗi a duniya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. In dai ba manya-manyan 'yan kasuwa na duniya ba, wanda su kuma wannan harkar networking suke yi, wannan dai harkar ɗin da kake renawa da ita suke yi, duk abin da suke samu a duniyan nan ta nan suke samu. Amma kuma su ma yanzu sun karɓi wannan harkar cryptocurrency din, da ita suke sai da abubuwansu, da ita suke sayan abubuwansu. Saboda haka yanzu akwai abubuwa da yawa da zamu ke kawo muku dangane da cryptocurrency. In ma kana harkar cryptocurrency ko baka yi, idan muka kawo, ya kamata ka je ka kai rijista, ka fara mining. Na mining ne, idan na referral ne, ka gayyato mutane domin ka samu abin da zaka samu, ta yadda ko da nan gaba an zo an yi launch, idan ka fito da shi zaka samu kuɗaɗen da kai kanka zaka zo kana mamaki. Saboda idan baka yi yanzu ba, lokaci zai zo ya kure, lokacin da kuma dole sai ka yi din, kuma babu damar yin, ko kuma inda damar yin ma is not easy, ma'ana babu sauki wajen gudanarwa. Saboda haka yanzu ya kamata duk lokacin da aka kawo wani abu da ya shafi cryptocurrency ka daure ka shiga ka yi, sannan ka tara, sannan ka jira zuwa wani lokaci, domin ita harkar cryptocurrency a yanzu dai harka ce ta haƙuri, wacce dole sai ka yi haƙuri sannan zaka cimma nasara, ka kai ga matakin da kake so ka kai na samun duk abin da kake bukata a duniyan nan. Yanzu misali zan muku bayani, kamar misali zan muku misali da Pi Network. Yanzu Pi Network yanzu yana nema ya shiga duniya, kuma yana nema ya shiga kasuwanni na duniya, misali kamar irin marketplaces na duniya, manya-manyan guraren kasuwanci na internet na duniya. Yanzu Pi Network yana nema ya shiga. Akwai guda ɗaya ma da ya shiga zuwa biyu. Akwai kamfanin Amazon, wanda yanzu kamfanin Amazon sun karɓi Pi Network. Zaka iya zuwa ka yi sayayya da shi, amma kuma sai dai misali idan kun yi sayayya ka ba su account ɗinka gaba ɗaya na wannan Pi Network ɗin idan kana da shi. Ma'ana idan kana da shi ya kai guda 200 ko sama da haka, ko guda 500, ko 1000, ko 2500, ko 1000, ko 2000, to zaka iya zuwa ka sai kayayyaki na wannan Pi Network ɗin. Ma'ana za su sa maka farashin da za su saya, kai kuma ka sai kaya na wannan Pi Network ɗin, ka ba su account ɗin gaba ɗaya. Saboda haka yanzu cryptocurrency yana da muhimmancin da ya kamata a ce idan ma ka fara shi ba, to ka fara tunanin yadda za ka yi ka fara shiga wannan harka ta cryptocurrency, domin ita ce kuɗin da nan gaba zai zo ya zama cewa kawai da shi ma ake amfani. Duk wani kuɗi haka na paper currency da waye zaka daina ganin su ma, saboda idan ka gan su ma zai zama cewa kawai a hannun misali mutane ne waɗanda ba su iya wannan harkar ta cryptocurrency ba. Amma duk wanda ya iya wannan harkar ta cryptocurrency, nan gaba kawai zai ke iya ajiye kuɗinsa ne a wallet ɗinsa. Duk lokacin da ya ga dama zai cire, ya ciro kuɗinsa ya amfani da shi, madadin ka je ka banki ko wani abu makamancin haka kai ta ajiyar kuɗaɗe, ka zo ka misali ko kuma kake ajiyewa a gida, yan fashi suna zuwa su nema barazana ko wani abu makamancin haka. Nan gaba kawai zai zama na cewa cryptocurrency ita ce hanyar kawai samun kuɗi, kuma ita ce hanyar ajiyar kowanne kuɗi na duniya. Saboda haka wannan shine bayani akan cryptocurrency da kuma dalilin da yasa aka kirkiro shi da kuma komai da komai dangane da cryptocurrency. Saboda haka ya kamata ka ɗauke shi da muhimmanci, ka fara shi tun yanzu, tun kan lokaci ya zo ya ƙure. Saboda haka wannan shine bayani dangane da cryptocurrency. Don haka idan wannan bidiyo ya burge ku, to ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.